Sojan da aka zazzaga yana cikin uniform, wanda kamar nake faɗa, soja a cikin uniform sanda yake aiki, to yana wakiltar shugaban ƙasa ne. Saboda haka abin da aka yi lallai ba daidai bane, ya saba dokoki. Kuma wannan abubuwa da shi musamman ministan Abuja yake yi na abubuwa da yawa nuna kamar ya fi ƙarfin doka a wurare da dama, ba ma nan ba, abubuwa ne wanda ya kamata su damu mutane, saboda Najeriya ƙasa ce wadda take kan doka, kuma ya kamata a ga manya-manyan shugabanni masu riƙe da madafun iko suna bin doka, domin sannan ne jama'a su fahimci cewa lallai su ma akwai wajibi a kansu na su bi doka.
Nan a mahangar doka, a fahimtar ka, babu wani laifi da yawa ƙasa, babu wani laifi da yi wa shi kansa Wike ɗin?
Ai wannan matasan soja kamata ya ce an girmama shi, an ba shi lambar yabo. Idan akwai wani abu da aka yi na laifi, bai wuce shugabanninsa da suka sa shi ya je ya gadi ba, domin gadi ba aikin soja ba ne. Amma shi dai da aka ba shi aikin ya je ya yi, to wannan on the face of it, domin kamar yadda na faɗa, duk da gadi ba aikin soja ba ne, tsarin mulkin Najeriya ya faɗa cewa soja ya iya yin wani aiki wanda tsarin mulkin Najeriya ko kuma Armed Forces Act bai ce aikinsa ba ne, amma duk lokacin da aka ce mai je ka yi, to wajibi ne ya je wannan abun, in dai wannan abun a zahiri ba laifi bane. Misali, a je a ce je ka kashe mutane ba su yi komai ba.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Barista Abba Hikima Fagge, lauya a arewacin Najeriya. Barista, barka da wannan lokaci.
To, barka da wannan lokaci, Malam Zaharaddini.
To, a ga wannan takaddama da ta biyo bayan abin da ya faru tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma jami'in sojan ruwa na Najeriya, ya ka kalli wannan lamari?
To, wannan abu ne mara daɗi, domin shi ministan Abuja minista ne na birnin tarayya Abuja, ma'ana shi ne wakilin shugaban ƙasa a wannan bangare mai kula da wannan guri, saboda haka babban mutum ne, kuma duka ƙasa da take Abuja wato ta Wike ce, shi ministan Abuja kenan, wanda Land Use Act ya ce ya rike in trust, ma'ana ya zama shi ne mai kula da duka ƙasa. Kamar yadda gwamnati suke da ƙasa a jihohi, shi ma haka yake da ƙasa wato a Abuja, ƙari akan abin da tsarin mulkin Najeriya ya bashi na administration. To kuma a bangare guda su ma sojoji, kamar yadda muka sani, tsarin mulkin Najeriya ne kirkire su a wurin sassa na 217 da kuma 18, kuma sojoji na Najeriya duka, da Navy da Army da Air Force, duka wakilai ne kai tsaye na shugaban ƙasa, domin shi shugaban ƙasa shi ne wato Commander in Chief of the Armed Forces of Nigeria. Shi ne wato abinda za ga na rubuta a gaban sunansa. Abinda wani yake nufi shine commander mafi kololuwa wanda zai ba da umarni a wannan tsari abi. To a ka'idar aikin soja, duk lokacin da ya zama na gaba da kai ya baka umarni, kuma ya zama umarnin nan bai saba doka ta ƙasa ba, to sunan wani abin lawful order ko lawful command. Saboda haka yana baka wannan umarni da umarnin shugaban ƙasa. Saboda haka duk lokacin da kaga soja a cikin uniform yana aikin gari ko kuma yana aikin doka, to aikin shugaban ƙasa yake yi da kuma authority ko kuma power ta shugaban ƙasa. Saboda haka a samu ministan Abuja, wanda shi ma extension ne na executive office na shugaban kasa misali, yanzu kuma yana yin abubuwa na rashin jin daɗi, wanda har yake faɗan maganganu na abin da kiransa insult haka, intentional insult muke ce mishi.
Kamar dai haka zagi da Hausa.
Yawwa, ya kira shi fool, ya kira shi kaza kaza. To duka wannan ba daidai bane, kuma wannan kai tsaye ma saba doka ne. Ka kalli mutumin da ya zama yana yin aiki na ƙasa ko kuma aiki na bin umarni, kuma ka kira shi da wannan suna, to wannan ya saba wa sassa da dama na Penal Code Act, wadda akan wannan shi kai shi ministan, tunda bai wuce doka ba, a iya gurfanar da shi a gaban kotu kuma a hukunta shi.
Wani zai ce kamar wannan fili da shi ministan na Abuja ya so ya je ya gani haka, kasancewar wannan filin sojoji sun ce nasu ne, koko wanda aka ce nashi ne soja ne ko tsohon soja, wannan kadai ya isa ya haramta ma shi ministan Abuja wato burinsa na ya je ya gama me yake faruwa a wurin har ya ɗauki mataki kai?
To a ka'ida abubuwa ne guda biyu a nan. Na farko dai, shi soja in muka duba aikin su, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya faɗa, shine kula da wato ana kiransa sovereignty na Najeriya da kuma wato internal integrity na territorial integrity na ƙasa, ma'ana a tabbatar cewa ba a shigo an kawo hari ko wasu abubuwa irin wannan ba. Saboda haka kula da fili na tsohon soja ko kuma wani soja mai ci.
Wannan ba aikin soja ba ne. To amma idan aka saka sojan aka ce ya je ya yi wannan abu, to yanzu prima facie, on the face of it, ba za ka ce wannan abin laifi ba ne, musamman ga shi wanda aka ba wa umarnin, musamman duba da abubuwan da suke faruwa a Abuja din. Amma bana son shiga abubuwa na siyasar land grabbing, yanda ake ansar fili daga gurin wannan a kuma wannan, ko kuma racketeering da ake ta yi. A taƙaice, idan ya zama cewa sojojin nan aikin da suke a gurin nan ba akan ka'ida suke ba, to shi Wike ba zuwa zai da kansa ya ba ma sojoji umarni ko kuma ya overriding, mana ya shigo da wani umarninsa wanda ya ci karo da umarnin da aka ba sojoji ba. Domin shi Wike babu chain of command tsakanin shi da sojoji, ba shi da izinin ba wa kowane irin soja umarni. Yau mutumin nan ka ɗauka kurtu ne shi sojan, sai aka samu wani soja, ba maki sergeant mai ƙaramin gagadin mukami ne, ya zama cewa ya bashi umarni. To yanzu Wike ba shi da izini ko ba shi da ƙarfi ne ya canja wannan umarni da wancan ƙaramin soja ya ba wanda ya fi mukami, domin babu wannan a Najeriya kaf. Wato in banda shugaban ƙasa, babu wani civilian da zai zo ya canja umarni da aka ba wa soja yadda yake a lokacin da suke a bakin aiki, babu. So da haka idan ya zama cewa kuma Wike a matsayin shi na lawyer ya kamata ya san wannan, a matsayin shi na gwamna ya kamata ya san wannan, tsohon gwamna da sauran. So da haka idan akwai wani abu na karya doka a cikin abubuwan da sojoji suka yi, to abin da ya kamata shine sai ya bi chain of command, ya kira hierarchies na sojojin nan, ya kira chief of defense staff misali, ko kuma ya kira chief of naval staff din, ko kuma ya kira minister of defense, ko duk ɗaya daga cikin dai wasu sojojin da suke da umarni, su kuma wani abin ya zama ya gangaro har ya koma kan wancan. Amma babu wani abu da ba da umarni daga lokacin da ya zama cewa zaka iya ba ma soja umarni, civilian kuma ya zo shi kuma ya canja wannan umarnin. To wannan ba za ka kalle shi ta fannin cewa Wike minista ne ko babban mutum ba. Abin da za ka kalla shine integrity da su sojojin namu.
Kenan a mahangar doka, a fahimtar ka, babu wani laifi da ya wa ƙasa, babu wani laifi da ya yi wa shi kansa Wike ɗin.
Ai wannan matasan soja kamata ya ce an girmama shi, an ba shi lambar yabo. Idan akwai wani abu da aka yi na laifi, bai wuce shugabanninsa da suka sa shi ya je ya gadi ba, domin gadi ba aikin soja ba ne. Amma shi dai da aka ba shi aikin ya je ya yi, to wannan on the face of it, domin kamar yadda na faɗa, duk da gadi ba aikin soja ba ne, tsarin mulkin Najeriya ya faɗi.